إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yau za mu tashi akan darasi na 8 cikin wannan littafi namu na al-usul thalatha, wanda sharhi ne wanda bajimin malami Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama, da shi da mawallafin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. To cikin yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Akwai waɗannan masail guda 4 wanda malai ya ambata mana, mutum maganar ilimi, aiki da ilimi, kira zuwa gare shi, da kuma haƙuri akan cutar wadda za a samu a kai. So uku daga ciki Allah ya ba mu dama mun ga bayansu. Mun yi maganar ilimin, aiki da shi, da'awar ita ce muka yi bayani wancan makon. A wannan satin kuma insha Allah to shine za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi wannan dauriya, cijewa, haƙuri akan irin abubuwan da mai karantarwa ko mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna zai fuskanta. Karantarwa ko wa'azantarwa abu ne wanda yake mai wahalar gaske, amma dai wanda dai Allah ya fahimtar da shi kuma ya ba shi ilimi, don Allah yadda zai bi sannu a hankali wajen isar da sakonsa. Amma ko dai yaya ba dai zai rasa wani abu na takurawa ko kuma da rigingimu da zai ta cin karo da su, da ɓacin rai da miyagun maganganu da za a dinga gaya masa. Wannan malami dole ne sai ya fuskanci wannan kuma sai ya haƙuri. To Allah ya ƙara malaman mu haƙuri. To shine a shafi na 9, can layi na kusan ƙarshe, arrabi'a, wato ya ce na 4, asabru alal adha fihi, yin haƙuri a cikin cutarwa da take ciki. Ay yasbiru alal adha, ay ma'ana zai yi haƙuri akan wannan cutarwa fi hadhihi al-ashya, cikin waɗannan abubuwa da aka lissafa, ilimi, aiki da shi, da'awa zuwa gare shi. Wannan sai ya haƙuri. Faqad yahsulu lil insani adhan, hakika cutarwa za ta samu ko ta faru ga mutum ko ta tabbata gare shi. Qad yata'abu min al-mad'u, wato akwai aibantawa daga waɗanda ake wa kiran, aw ghairihi, ko ƴan kanzagi, ƴan ba ruwan mu ba, suna nan ba da su ake ba, amma kuma suna da ruwa da tsaki, su ne ake cewa ƴan iya. Irin waɗannan ƴan kanzagi min ahlihi, daga cikin ahalinsa, aw ghairihim, ko kuma wasunsu. Wal wajibu, to abin da yake wajibi a nan a nasihar malam ya ce as-sabru, shine yin haƙuri, ka daure kawai. In ka ji aibantawa, ka ji muzantawa, ka ji habaici, ka ji zagi, ka ji ana ma za a doke, za a buge, za a yi kaza, to ka yi haƙuri, ba su gane ba ne. Idan suka gane shi kenan, da su kuma za a kare ka insha Allah. Wannan an yaho dubu wane ɗari wai ko? Eh, haka duk wannan duk ya faru. Allah ya sa mu dace. Don haka yin haƙuri shine wajibi. Wa ihtisabul ajri inda Allah, da kuma neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kai ka gama ka isar da saƙon, to ka jira. In Allah ya yarda, lada yana nan tafa a wajen Allah. Wal mu'min shine ma da ya ce shi mu'mini yasbiru, yana yin haƙuri ne ala imanihi billah, bisa yin imaninsa da Allah. Wa yasbiru ala al'amali bima awjaba Allahu alaihi, da yin haƙuri akan abin da Allah ya wajauta masa. Wa tarku ma harrama Allah alaihi, da kuma barin abin da Allah ya haramta masa, abin da Allah ya haramta gare shi, to saboda haka ya bari. Wa yasbiru fi da'wati ila Allah, yayi haƙuri a cikin kiransa zuwa ga Allah. Wata alimu, da karantarwa da zai dinga yana ilmantar da mutane, sai yayi haƙuri. Wal amru bil ma'ruf, da yin umarni da kyakkyawan aiki, sai yayi haƙuri. Wan nahyu anil munkar, ya ce mutane su bar abin da suke mara kyau, to kun san wajibi ne ku sai ya haƙuri. Shi yasa Luqman al-Hakim lokacin da ya ajiye ɗansa gaba, ya sa shi gaba yana masa wasiya. Wanga cikin abin da ya gaya masa kenan, ya bunayya aqimis salat, ya kai ɗan ɗana, ce ka tsaye da sallah, saboda muhimmancin da sallah take da shi. Ci wa amur bil ma'ruf, sannan kai umarni da kyakkyawan aiki. Wa nahy 'anil munkar, ci kuma sannan kai hani da mummunan aiki. To sannan sai da ya gaya masa wannan abin da yanzu malai yake gaya mana, wasbir ala ma asabaka, ka koyi haƙuri da abin da zaka ci karo da shi, saboda akwai abubuwan da za su same ka. In dai ka ɗau wannan layin, to kai ma ka san layin da ka ɗauka. Da haka ba yanda ka iya, malami ka ji yanzu ana ta hayaniya a kanka, ko ana ta surutu, ko ana ta zagi, to ba ka da wani martani na zagi ko kuma menene, illa iyaka ka roƙa musu shiriyar Allah. Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamun. La shirya da mutane na ba su fahimta ba ne, ba su gane ba ne. Haka yi faru daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Eh, to dan haka haƙuri, haƙuri dole sai an yi haƙuri. Wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Inna zalika min azmi al-umur, wannan a cikin al'amari wanda yake mai girman gaske. To kuma Allah ya sa dama shi malami ai shi ya san muhimmancin haƙuri, shi ya san muhimmancinsa, shi ya karanta, shi ya bi tarihi, ya ga magabatanmu ya suka ƙare, ya aka yi da su, haka suka daure. Wani ya gudu ya bar garinsu. Annabi Musa aka ce a nemo shi, ko a raye ko a mace. Fir'auna ya ba da cewa lallai duk inda yake ku nemo mana shi. Sai da ya tsere ya tafi Madayana. Ya zai yi? Ba ya da inda zai. Sai da ya gudu. Gani? Annabi Isa ya aka yi da shi? Shi ce ma suka yi sun tsire shi ko? Amma Allah ya musu martani. Amma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba tsire shi ba su kashe shi. To haka Annabi Ibrahim Abul Anbiya shi ma ya aka yi? Duba ku gani, haka yi ta shan ƙalubale kala-kala. Shi ma ƙarshe hukunci mai hukuncin kisa. Kawai daga saƙo, daga ku yi ku bari, shikenan fa. Gargaɗi ne da bishara da gargaɗar su, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, Allah baya so ku bari. Kuma duk kalmar dai ƙarƙashin dai kawai ku bauta wa Allah, ku rabu da gumakan da kuke bautawa, wannan ba daidai ba ne. A nan fa duk rigima take tashi. Dan hayaniyar da zaka ji an yi ta akan mai da'awa ko mai karantarwa ko malami, wannan ce ya ce a yi abin da yake shine daidai, a bar abin da yake ba na daidai ba. Wannan baya nufin cewar malami baya kuskure ko kuma malami wani abu na son ransa ba zai iya shigowa ba. To idan ya shigo wannan kuma ajizanci na ɗan adam sai ya masa haƙuri, kuma shi ma yana buƙatar nasiha, shi ma ya masa nasiha. Amma ba zagin social media ba, ba zagin rediyo ba, aibantawa ka zo shi kenan. In ka ɓarar da mutuncin malamin, to kai kuma yanzu gobe wa za ka kama? Dole matsalolinka gaba ɗaya duk in suka taso, wallahi sai ka zo wajen malam nan, sai ka zo. Shi ne dai tun daga tsarki ko sanin ma kyan ruwan da za ka yi amfani da shi, sanin wurin da za ka je ka yi ibada, yanayin ibada, wannan tufar da zai kamata ya kasance a cikinta, ko kuma yadda za ka tsarkake jikinka. Wannan duk malam ne zai gaya maka. Gaba ka je ka yi alwala, ka zo ka yi sallah, sauran ibadu, da kuma yanzu duk ka tsine masa albarka, ya kenan?
Ka manta fifikon da yake tsakaninka da shi malamin nan, fifiko ne fa na abin nan da Bahaushe yake cewa wutsiyar raƙumi sai ta yi nesa da ƙasa. Fadlil alimi ala abidi ka fadli ala adanakum. Haka manzo Allah ya ce, falalar malami akan gama gari to kamar fifiko na ne akan na ƙasa da ku. To ka duba ka gani, ai wutsiyar raƙumin ta yi nesa da ƙasa ko? Faqihun wahidun shi ashaddu ala shaitan min alfi abidin. Malami faqihi ƙwaya ɗaya tal shi ya fi zama tarnaki a wajen shaiɗan daga masu bauta mutum 1000. Malami ɗaya ya fi zame masa tarkoko da masifa da bala'i akan waɗannan guda 1000. To kaga ai batun maganar malam ya fi ƙarfin jayayya ko kuma ka zo ka yi hayaniya, kuma sai ka tarar da gama garin mutum, jahilin mutum wanda bai san komai kuma shi zai ta afka masa, zai kuskure. Kuma su ma malamai wajibi ne zamana cewar mutum ya dinga lura da yadda rayuwa ke tafiya da kuma yadda salon da'awarsa. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka Allah ya ce ko? Eh, za ku yi da'awar to ku yi da'awa zuwa ga tafarkin ubangijinku da hikima, kuma wa'azin ya zamanto mai kyau ne. Sannan dole sai ana taka tsantsan, musamman da wannan fitinar abar siyasa. Siyasa dole sai da taka tsantsan da ita, saboda duk wanda ya rarumo ka, wallahi in ba sa ba kawai biyan bukatarsa ce kawai a gaban shi, ya rabta ka, ya zo kuma ya ƙi yin abin da ya kamata ga al'umma. Ba zai ba, saboda kai ya kai ka ya baro ka, kuma kai kana da daraja idan al'umma. To sai kai ka kawai ya binne ka shikenan. In ya tafi ka buga wayarsa ba zai ɗauka ba, ka nema ka gan shi ba zai gani ba, ka ba shi shawara ba zai ɗauka ba. To su ko mutane kai suka sani. To an yi yunwa yanzu da ya yi halin kowa ya bayyana ko? Nan gaba kun ga Allah ya kai mu, kowa sai ya gyara, kowa sai ya gyara. Idan an gaya mutane ɗin, saboda haka suwa mutanen sa yadda. Saboda ai ko a malamai ɗin ma duk da ake ta maganar ina ina za a kama, ina za a kama, ai wasu sun faɗa suka ce banda wannan layin da yake gasa mutane yanzu, banda shi. Amma mutane ai ba su yadda ba. Su ma nan ca akai kaza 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 akai ta aibantawa. To a ƙarshe dai yanzu gashi. To kun ga nan gaba su waɗanda suka yi ce ɗin a bisa sahihiyar hanya da kun ga nan gaba shi kenan sai a gyara. Allah ya ganar da mu, mu dai ji tsoron Allah. Babu wani abin da Allah bai kawo mana shi a cikin littafin nan ba, ma faratna fil kitabi min shay. Allah warware ya dinga yi mana dalla dalla, don saboda me? Saboda mu fahimta kuma mu gane kuma mu azantu. Abinda ba mu gane ba mu tsaya mu gane, banda garaje, banda gaggawa, banda son zuciya. Wannan ba zai taimake mu ba, ko ba zai kai mu ga tudun mun tsira ba. Za mu kwari kanmu saboda me? Akwai gobe. Ba ma goben kaɗai ba, wallahi ko yau ɗin ita ce gidan duniya. Ko a gidan duniya idan ka yi sake, to Allah sai ya jarrabe ka da wani abu saboda zaluntar bayan Allah da ke. Shi in ka kwari mutum, ka aibanta shi ko ka cutar da shi, ka sa ya ji zafi a cikin ransa, to kar ka ɗauka wannan ya tafi a maho. Wai ka ci bilis ba ka ci bilis ba, wallahi ka ci wahala, kuma sai Allah ya saka masa. Shi yasa musamman zage-zagen nan, mu ji tsoron Allah, musamman mabiya, a ji tsoron Allah. Sibabul muslim fusuq, cewa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kassa kuma ce kafirci ne, amma kafirci ba wancan kafircin ba, amma akwai tsoratarwa a ciki na mutum ya yi taka tsantsan. Don me za ka zagi mutum? Ballantana ko mutum ma mai daraja da fifiko a cikin al'umma. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda ke cikin ku, amma ya ce waɗanda ya ba mu ilimi suna da darajoji. To sai ka zage shi.
To wannan ko sibabul muslim fusuq da Allah ya ce zagin musulman fasikanci ne, malamai suka fassara wannan fasikancin suka ce al-khuruj a istilahin abin nan din ma'anar ce al-khuruj an ta'atillahi wa rasulihi, shine fita daga yi wa Allah da manzansa biyayya. To kai yanzu ka fita daga nan kuma yana magana. To za ka mu wazantu mu ji tsoron Allah. Allah ya ganar da mu. To a haka ɗin ko dai yaya dai shi malami a umarninsa da hannun da zai ta yi, to ya ɗau haƙuri, ya yi juriya, ya daddage duk koma mai aka yi maka wannan ba zai sa ka ce to ka daina wa'azantarwa, ka daina abin da kake a wannan kuma ya kai wa kanka kai ma idan ka ce ka bari. Shi yasa malai ya ce fala budda, babu makawa min sabr daga wannan haƙura fi hadhihi al-umur kulliha, daga cikin dukkanin waɗannan al'amura da aka ambata. Addini ya ce addinin Allah to kulluhu yahtaju ila sabr, yana da buƙatar haƙuri. Sabrin ala da'awati Allah wahda, yin haƙuri akan zuwa ga wato bautar Allah shi kadai, wa sabrin da kuma yin haƙuri ala an tusalli, akan daure ka je ka yi sallah, ya haƙuri. Wata zakki kuma ka yi haƙuri ka fitar da zakka. Wata so ka yi haƙuri watan Ramadana ya kama ka yi azumin Ramadana. Wata hujja, kana da kuɗin da za ka tafi aikin haji, kana da lafiya, hanya lafiya lau, to ka tafi aikin haji sau ɗaya a cikin rayuwarka. Wata amar bil ma'ruf, ka yi umarni da kyakkyawan aiki. Wata naha anil munkar, ka yi hani da mummunan aiki. Wannan duk za ka yi kuma tare da yin haƙuri. Wa sabrin mala ya ce da yin haƙuri anil maharimi wa sayyi'at, daga cikin abubuwan da Allah ya haramta da kuma waɗannan laifuffuka, wancan matsala ce, wancan matsala ce, to kar ka aikata. Wannan duk ka yi haƙuri. Duk zaƙin zunubi, duk zaƙin ɓarna, duk zaƙin kuskure ka watsar da shi, saboda zai tambayo ka daga baya. Ka yi mara kyau kuma ka ɗauka nan ma ka more, ba more kai ba, kai ma za a more ka. Yawwa. To da haka sai mu tsoraci Allah kuma ba Allah da gaskiya, mu kiyaye. To wannan shine zai sa mu zauna lafiya. Allah ya sa mu zauna lafiya. To sai mala ya ce kuma fatahdar min qurbiha, lalle mutum ya razana da kusantar abin da yake na laifi ne ko abin da yake haramun da Allah ya sanya, to mutum ya razana, ya tsorata, ya janye daga yi. Bal insanu, shi mutum, idza lam yasbir, idan fa bai yi haƙuri, idan bai daure din yayi haƙuri ba, waqa'a fi ma harrama Allahu alaihi, zai afka ne cikin abin da Allah ya haramta masa. Aw taraka ma awjaba Allahu alaihi, ko kuma ya bar abin da Allah ya wajabta masa ba zai aikata ba. In dai baka yi haƙuri ba, to waɗannan abubuwan da ake cewa haramun ne, ƙarya haram, yaudara haram, cin mutuncin mutane haram, zagi haram, to wallahi in dai baka yi haƙuri ba, ai ɓata maka akai ko? To kai ma da aka ɓata a matsayin mabiyi ɗin, malamin ya faɗi wani abin da ya ɓata, to kai ma ka yi haƙuri ma. Kai ma sai ka yi haƙuri. Kowa haƙuri yake yi. Tsakanin miji da mata, yaya haƙuri? Tsakanin malami da ɗalibi, haƙuri ko? Tsakanin maƙoci da maƙoci, haƙuri. Ubangida da yaransa, haƙuri. Kowa da kowa haƙuri. To haka abin da Allah ya wajabta maka ya ce ka je ka aikata, ka je ka yi. In ba ka yi haƙuri ba sai ka ga ba za ka iya ba, zai yiwu ba. To saboda haka kowa ya zamanto mai haƙuri, kuma kowa ya haƙuri, kuma kowa ya daure. To insha Allah muna da nasara ko muna da galaba. Allah ya datar da mu. To don haka walihada mala ya ce don haka qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ga manzon sa tsira da aminci su kara tabbata gare shi, ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai haƙuri kamar yanda wato masu ƙarfin niyya suka yi haƙuri. Su ɗin ne dai, wato ana magana ulul azm minar rusul ai su biyar ne, da annabi sallallahu alaihi wa sallam, ga annabi Nuhu, ga annabi Ibrahim, ga annabi Musa, ga annabi Isa, su biyar. Kuma mai daraja ta ɗaya a ciki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Su biyar. To sai maza Allah yake gaya masa ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusul suka yi haƙuri, kamar yadda waɗancan hudun suka yi masu ƙarfin niyya, ɗan kololi, to kai ma ka yi haƙuri. Mun ba da misali da azu Annabi Ibrahim, kun ga yadda aka ƙarke, sai da aka sa shi a majaujawa ma ana lila shi dan a wurga shi a cikin wuta a yi ta kare. Annabi Musa sai da ya gudun hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sai da ya gudun hijira, ya bar Makka ya tafi Madina ko? Gani? Annabi Isa shi ma kun ga yadda da ta kaya. Duk abin babu daɗi, haka suka yi ta haƙuri. Ku duba fa manzo Allah ba a Taifa, ku duba huga yadda aka sa aka yi masa rotse, aka fasa masa goshi, sai da jini fa ya jika masa fuska malam, a karya masa haƙuri sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan a haka aka daure. Yanzu yau yaya? Ku duba yadda al'ummar manzo Allah take daɗa faɗi, take daɗa yawa, take daɗa ƙarfi, kuma wa'azin yake daɗa shiga. Ai duk da cewar wasu suna jin babu daɗi ɗin a wazantar da su, wasu kuma murna suke, wasu kuma suna so. To sai ayi haƙuri ɗin kamar haka. Wa qala subhana, sannan Allah madaukakin sarki ya ce wasbir li hukmi rabbik, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, fa innaka bi a'yunina, ai lalle idanunmu na kanka, muna lura da kai. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya ce wasbir, ka yi haƙuri, wa ma sabaruka illa billah, lalle haƙurinka ba zai kasance ba face ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ne. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To masu haƙuri ba suna da lada, kuma Allah yana cika musu ladan su ne ba tare da wata ƙididdiga ba, ma'ana lada suke samu mai ɗimbin yawa. To sannan kuma sai Allah ya ɗora da cewa wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Mala ya ce ani abin nufi isbiru ala ta'atillah, ku yi haƙuri akan yi wa Allah biyayya, wa tarku ma'siyatihi, da kuma barin saba masa, wahdaru makhalafata amrihi, lalle ku razana ku tsorata da ainihin saba umarnin Allah, wartikabu nahyihi, da kuma afkawa hanin da Allah yayi, dan haka a hirɗinku. Wannan duk kun ga nasihar tana kan masu da'awa. Duk ta fuskar fa da ka fito, nakan faɗa mana ko waɗannan 'yan vigilant da ake magana, 'yan vigilante ɗin nan masu umarni ne da kuma hani, Hizba masu umarni ne da kuma hani, da sauran duk wani wanda yake hani, hatta malami da yake umarni kuma ya hani, to kowanne daga ciki kowa sai ya yi haƙuri. Dan bijilan yanzu nan shi ma sai ka ji ana aibanta shi ko ana faɗar magana. Ɗan sanda ba mai umarni da hani ba, shi ma yanzu nan za ka ji ana ta surutu, ai kaza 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 kaza, duk kirkinsa, duk kirkinsa. Kowa so ake a inda mai wa'azi ne to sai ya zama to kawai tamkar annabi ko ya zama mala'ika. A'a, ku yi taka tsantsan dai, ku yi abin da yake da akwai kurakurai, kuma Ubangiji ya mana gafara ya yafe mana. Wannan shine kawai. Da haka wajibi ne tsoron Allah, wajibi ne kiyayewa, wajibi ne bin gaskiya, wajibi ne yin daidai. Wannan shine abin da yake da akwai. Kuma duk abin da yake kawo wannan da ya hargitsin ba na abu ba ne, rayuwa da mutane ke ciki. Kuma shi yasa ake ta gaya wa su shugabanni gaskiya. Shugaban ƙasa a taimaka, shugaban ƙasa a gyara, shugaban ƙasa a sauko da wahala, shugaban ƙasa a lura da irin matsalolin da mutane ke ciki. To ku bar ƙofofinku a buɗe, ku yarda da shawarwarin da ake gaya muku. Ko ba daidai ba ne ku karɓa mana, ku jarraba, ku taro al'umma ku zauna da su, a nema ƙasar nan mafita. Kada a bari duk abin da ake tunani mara kyau wanda zai zo, ko a yi bore ko a yi hayaniya, wannan ba zai taimaki al'umma ba. Don haka a daƙile wannan. Gashi duk ƙasashen da ake ta ji ko a kwanan kwanan nan na abubuwan da suke ta faruwa, wallahi duk wannan harkar zanga-zangar ba ta kyau, ba ta kyau. To ku sauri sai ku daƙile waɗannan abubuwan ta hanyar da a sanyaya mutane. Mutane na cikin wahala. Har yau ɗin nan mutane cikin wahala. Wallahi girki uku yana mutane wahala, ɗaya ma yana wasu wahala. Aka ji kwana da kwanaki mutane sun kasa, kuma ko ina ka bi kana tsayawa mabarata za ka ci karo da su kawai. Kowa ka bashi ka bashi, saboda me? Wahalar rayuwa. Tafasa gashi nan ta yi daraja. Wannan wahalar ku Sai a ji tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon gyara. Za mu kwana nan, sai Allah ya kai mu kuma mako na gaba, insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya mana gafara, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.